ونستغفره أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gwargumari a garin Maiduguri. Yau cikin taimakon Allah muna yammacin Juma'a 24 ga watan Rajab shekara ta 1446, wanda ya zo daidai da 24 ga watan 1 miladiya ta 2025. Insha Allah ta'ala majalisin mu na karatun littafin Al-Adabul Mufrad na Imam Al-Bukhari za mu tashi babi na 270, babu man lam yaqbal al-hadiyata lamma dakhala al-bughdu fi an-nasi. Malam ya ce babin da zai karantar da mu mutumin da ya ƙi karɓan kyauta a lokacin da ya ga fushi ya shiga cikin mutane. A ƙa'idan musulunci da aka ma kyauta shine ka karɓa. Ba a so a ma kyauta ka ringa cewa a bari, a bari dan Allah wani ka bari mana, a bari bari, a'a. In dai mutum ya ɗauka ya baka, tsarin karantarwar musulunci ne yana baka karɓa ka saka mai kai ma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance na karɓan kyauta kuma yana yin tukuici. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka bashi kyauta, to annabi baya barin ka haka, sai ma tukuici da sama da abin da kai ka bashi kyauta. Idan har annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu abin da zai baka ba, sai maka addu'a ta jazakallahu khairan, Allah ya saka ma da alkhairi. Wannan addu'ar da annabi ya maka tafi wannan abin da zai baka na duniya amfani, saboda shi a nan zaka bar shi. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Duk abin da ka san ɗan adam ya tara a duniya to a nan zai bari. Baka taba gani an ɗauki mutum an kai shi kabari da dukiyar da ya tara ba. Ba taba kai mutum kabari da 'ya'yansa ko matansa ko gidajensa ko motocinsa ba. Duk abin da ya aikata kyawawa ne za su zan tare da shi, daga shi sai farin alawayyu. Iya wannan farin alawayyan shine iya gatan da za a masa, in ma ya samu gatan farin alawayyan. Man bukar, wani farin alawayyan ma wallahi baya samun gatan. Wani ƙonewa zai yi a wuta, wani kura ce da namun daji za su cinye su faffasa ƙashinsa, wani ruwa ne zai haɗiye shi haka zai narke a cikin da gargaje kifaye su cinye. Nan ne kuma kabarin sai da aka yi busan ƙaho daga nan zai taso. Idan har ka ga Ubangiji ya ba da dama ka mutu, an ma likafani, an ma wanka, an bayan Allah sun tsaya bayan gawarka sun ma sallah, to wallahi al'azim kana ta goma shi a wajen Allah. Wani wannan gatan ma bai samu ba. Wani na da laifuffuka tsakanin shi da Allah, laifuffukan da sun kai Allah ya ƙona shi, amma albarkacin bayan Allah sun tsaya a bayan gawar sun ce ya Allah ka gafarta masa, Allah sai ya gafarta ma. To wani wannan gafarar da za a roƙan maka ma baka samu ba. Haka Ubangiji ya so, kuma haka ya ga dama, haka ya so ka je ka same shi da tarin kayanka. Allah ka sa kada mu je da tarin kayanmu. Hadisi 566, 596. حدثنا أحمد بن خالد قال حدثنا محمد بن إسحاق عن سعيد بن أبي سعيد عن أبيه عن أبي هريرة قال، أبي هريرة الله قال مسي دايتشي، أهدى رجل من بني فزارة للنبي ناقة. Wani mutumi ɗan ƙabilar Banu Fazara ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata raƙuma. Da ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam raƙumar, fa'awwadahu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai kamar da muka faɗa, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in dai ka bashi abu sai ya ma tukwici. Bai iya ka bashi abu ya barka haka ba, zai ma tukwici da sama da abin da ka bashi ko kuma ya maka addu'a.
Daka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai saka mishi da wata raƙumar da ta fi tashi girma, ta fi tashi lafiya, ta fi tashi shekaru. Fatasaqatahu. Wannan abin da manzo Allah ya masa sai mutumin ya fusata. Shi a tunaninsa wai yawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta, annabi kuma ya dawo masa da kyautar har da ƙari, kaman annabi bai karɓa ba ne. An bani mun karatun? Shi yana ganin to in dai har an ma kyauta ai a so ake ka riƙe. Kuma in ba dan dai mutum ma dai bai san waye annabi sallallahu alaihi wasallam sosai ba, ai duk wanda ya rayu da manzo Allah ya sai shi annabi ba a masa kyauta ya zauna haka, annabi sai ya saka. Wajza'u sayyi'atin sai to kuma yadda ka san mutum ya maka mummuna kaya dama kara mutum, idan mutum ya ma alkhairi hal ja'al ihsan lil ihsan. Allah ya ce sakamakon wanda ya maka alkhairi in kai dan halak ne shine ka saka masa da alkhairi. Fasamitu nabi sallallahu alaihi wasallam minbar. Abi Hurairah ce sai kawai annabi ya samu labarin fisatar da wannan mutumin yayi, ya ce sai na ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya hawo kan minbari ya kula yana cewa ya hadi ahadukum, ɗayan ku yakan zo ya min kyauta dan yana so na yana ƙaunata. Duk lokacin da mutum ya maka kyauta, san ka da ƙaunarka ne sai ma wannan kyautar. Shi yasa a babin kyauta malamai suka ce babu renuwa cikinta, saboda iya abin da mutum yake da shi yake suna maka ƙaunarka ga a wajensa da iya wannan abin da yake da shi. Idan zai yiwu ka ba wa miliyan 10 baya, wani bawan Allah shi kuma masoyinka ne, 200 yake da naira 200 yake da, sai yake so ya gaya maka abin da shi zai faranta wa kansa rai, sai ya ɗauki wannan 200 ya baka. Musulunci ya hana ka gwale shi, ka karɓa. In ka gwale shi, wata ran zai iya yiwuwa ya ga wani wadda yana so ya mar irin wannan kyautar, kuma shi wadda ake sawa kisa yana buƙata amma ya gagara yi saboda ya maka gwale shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wani mutumi a cikin Banu Isra'il da ya ce wallahi yau sai na yi sadaka da dukiyata. Ya rantse, ya ce ya siya sadaka da dukiyarsa. Da ya tashi ya fita da daddare tsakar dare saboda ikhlasi zai ba da sadaka, sai je sa sadakar a hannun barawo. Barawo ko ya zo ya ba da labari a gari, mutane suka dinga ya maɗiɗi cewa wani ya fito zai yi sadaka ya ba barawo, wani ya fito sadaka ya ba barawo, aka dinga yaɗawa. Ya ce to dan Allah ne niyan yi, wallahi yau ku sai na sake sadakar. A ganin shi sadaka ka ba barawo kaman bata yi ba. Barawo mai sabon Allah ne yayi. Da ya sake fita sai danka sadakar hannun karuwa. Karuwa ta fito yawon karuwancin ta tsakar dare, sai ya aza mata dildimus a hannunta. Karuwa ku ta ba da labari ta ce kai ai jiya na fita yawon karuwanci, an yi dace ban ma kai karuwancin ba, na samu wani mutumi ya loda min dubunnai a hannuna. Shikenan aka dinga yada wani ya fito zai sadaka ya ba karuwa, ya ce dan Allah ne niyan yi, yau ma sai na sake. Da ya fita zai ba da sadaka rana ta uku, sai sa hannun mai arziki. Kaga mai arziki na yi karɓa ya yi. Inda ya ce masa a bari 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 haba ni ka san ni kuwa, ni ne fa alhaji attajiri honorable wane wane wane, gaban ya ka in yayi gaba zai ba wani mai yiwa sai masa kallon to ko dai shi ma honorable din ne, sai ya wuce, kuma zai ba honorable ba ne. Ai akwai mutumin da a riga ne kawai. Idan yanzu wani ya samu irin kayan da ake yi masu shining ɗin nan ya goge, ai sai kai tsammanin kamar mai arziki ne ba, amma kuma zai yada dan dubu dubu ne. Ko yana buƙatan a taimaka mai da ma wani abin da zai ci abinci. Idan ka kalan kaya sai ka taimaka masa. Ka ga wani kuma gashi nan bawan Allah da dan China amma a wadace yake, mai kuɗi sai ya karɓa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ubangiji sai wa annabin zamanin wahayi cewa mutumin da ya fita zai ba da sadakan nan duka ukun na karɓa. Na barawan Allah ya ce na karɓa, na karuwar na karɓa, na attajirin na karɓa, kuma ya zan sanadiyan gyaruwansu. Barawan dama ya fito sata ne don ya samu kuɗi, ya ce wannan kuɗi da aka bashi tili guda ai ya samu jari, ya bar satan. Karuwa ta ce dama rashin jari ne sa take karo sabon da za ta ci, ta samu jari ta bar karuwanci, waye zai dinga ba da jikin shi a banza, maza suna lalata da ita, ta daina. Mai arziki ya ce alright, ashe masu kuɗi haka suke yi da dukiyarsu, ni ma daga yau na koya. Daga ne fara ba da sadaka, duka guda ukun Allah ya karɓa.
Kaga shi yasa idan mutum ya zo zai baka kyauta, ko ya kake, kada ka ce a wani bari bari bari. Abu na farko malamai suka ce kana sace masa gwiwa. Idan a cikin mutane kana tozarta shi. Abu na uku shine kana sa mai shakka. Idan ya ga wani ma wanda yana da buƙata zaka iya sa ya ki ba, saboda ya sha ba mutane ba sa karɓa. To manzo Allah daga an bashi karɓa yake. Annabi na karɓan kyauta, baya karɓan sadaka. Sadaka da tun dukiya ne. Da haka annabi sai ya ce ɗayan ku yakan bani kyauta, fa wawiduhu bi qadri ma indi. Manzo Allah ya ce ni kuma sai in saka masa da gwargwadon abin da yake wajena. Thumma yasqatuhu, wannan kuma sai ya fusatar da shi. Ni kuma Allah ya gani iya abin da zan iya shi na masa, kada yana ganin wayya zai ban abu kuma in maida masa da irin sa har da ƙari. Wasu malamai suka ce wani lokaci idan ka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abu, shi abin kaɗin manzo Allah ba shi zai miyar maka, dan yana kaman yare na ai. Annabi sai ya ɗauki kwatankwaci irin naka amma ba nakan ba, sai ya ma tukuici da shi ya maida maka. To wasu suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam iya misali muƙaddara in a ce ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam dabino ne shakaɗe 10, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da ajuwa shakaɗe 2, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi. Yanzu kaga shi zai na ganin ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗan, dan Annabi ya bashi da yawa, Annabi sai kuma ya bashi kaɗan, sai ya fusata. In asali kenan yayi dan Annabi ya bashi har da ƙari, shi yasa ya fusata. Fanima ba gane ba? Jama'a an gane? Dan Allah kun sake magana. In sake ba? Fassara ce guda biyu malamai suka yi. Ko dai an ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kyauta, shi ya ba wa Annabi ne a tunaninsa ai kamata yayi in a ce ordinary mutum ne ba annabi ba. In yanzu ka bani kyautar ₦5,000, sai na kana bani ina irga ka ina gode Allah ya saka, dan tsaya ina zuwa, sai na sa dubunka 5 a aljihuna na hagu, sai na cire 10,000 a aljihun dama irga na baka. Kwakwalwarka ta gaya maka cewa na rena abin da ka bani ne. Ya za ka ban 5 in baka 10? Kamar na rena ne ba? To sai suka ce ko dai wannan abin ne shi ba ƙauyen, shi mutumin kai yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, mazala sai ya miyar masa da mafi yawan abin da ya bashi, sai yake ganin kamar fa mazala bai karɓi sadakar ba, ta ya zan bashi ya maida min har da ƙari? Mutumin sai ya fusata, Annabi shine yake jan kunne. Ko kuma ya ba wa manzon Allah sadaka da nufin dama ya san ka'idar Annabi shine in ka bashi abu sai ya ninka maka. Annabi a lokacin bayi da yawan, ba Annabi zai bashi iya abin da yake da shi ba ne? Annabi sai ya ɗauki iya abin da yake shi bai kai na shi ba sai ya bashi, sai ya fusata. Ya zo ne ya samu riba sai bai samu riba ba. Kun gane karatun? Yanzu ya fusata ko ba zai fusata ba? To shi yasa manzo Allah yake cewa ɗayan ku yakan bani kyauta, ni kuma iya abin da yake wajena na tukwici sai in saka mishi da shi, kuma sai wanne ya fusatar da shi. Manzo Allah ya ce wai mulla, ina muku rantsuwa hadda Allah, in ji Annabi, la aqbalu ba'da ami hadha min al-arab hadiyatan. Manzo Allah ya ce daga wannan shekarar tawa na rantsi muku hadda Allah ba zan ƙara karɓan kyauta a hannun wani balarabe ba, illa min qurashi, sai dai in wannan balaraban ba quraishi ne, au ansari, ko ba ansari dan Madina, au thaqafi, ko dan kabilar Banu Thaqif, au Dausi, ko dan kabilar Banu Daus. Daus ba muna maganan Daus au Khazraj ba, ko dan kabilar Dausi, kabila ce da ke ƙasar Yaman, dan kabilar su Abu Huraira. Daus, shi yasa ake ce Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakar ad-Dausi dan Yaman ne, garin su ne garin Daus a ƙasar Yaman, wadda kabila ce su kutum suke rawa a wannan yankin na ƙasar Yaman, sunan yanki garin su Daus. To manzala da lissafa wayannan mutanen, me yasa ya lissafa su? Malamai suka ce saboda su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya san sun san waye annabin. Ba Quraishi kan ai dama dan Makka ne, ba Ansari dan Madina ne, Banu Saqif ɗan Madina ne, Daus ɗan Yaman ne, kusa da Madina suke. Wayannan ba su da butulci, kuma duk abin da ka ba su suna gode wa Allah, kuma asali su ba dan su ci riba suke yi ba, amma wani yana baka idan ya ci riba. Allah ya sa mun gane. Bari in baka misali. Wa ya san bikin mata a nan? Duk mun san shi ba? Bikin mata. In mace ta haifu, Aka zo aka tara mata sabulai da riga da omo da kuɗi, bashi ne ba kyauta ba ne, bashi ne. Tsarin shi ne ko dai ki bani sama da abin da na baki ko ki maida mun kwatankwacin wanda na baki. Na taɓa wata rigima irin wannan. Wata mata ta bata 1000 da ta haifu, da ita wannan ta haifu sai ta bata 500. A astagfirullah, riga ta bata. Da wai kamar wannan ce ta haifu sai ta bata riga. Da ita wannan ta biyun ta haihu sai wanda aka ba riga ta kama ta 1000. Da aka gama suna sai ta ɗauki 1000 sai ta ba wa yaro, sai ta ce ka miyar mata, ka ce idan ba za ta bani riga kwatankwacin na ba, idan ba za ta bani kwatankwacin kuɗin rigar da na bata ba, to ta bani rigata a fasa bikin. Bikin mata ba? Zubin adashe ne ai. To wasu haka suka ɗauka, shi sa manzo ya ce ba zan ƙara karɓa, amma saboda malamai suka saboda karamcin annabi, hakan da annabi ya faɗa ya tada mutanen hankali, wadda annabi ba sai annabi ya kira sunansu ba, kuma kowa yana so ya ga ya kyautata manzon Allah dan annabi ya farin ciki da shi, ya masa addu'a ya samu lada. Annabi daga baya sai ya janye maganarsa sallallahu alaihi wasallam. Babi na 271, babul haya'i, babin da zai karantar da mu muhimmancin kunya. Mun yi magana a baya akan kunya, muka ce shine ɗabi'a ce da take koyar da mutum kiyaye abin da zai zubda masa kima da martaba a inda yake kan wani abin da ya aikata a inda yake, to kiyaye wannan kimar tashi da rashin ta zube shi ake cewa kin yin wannan shi ake cewa kunya. Idan yanzu misali a nan ka ɗauki zani ka ɗaura, ka fito za ka tafi kasuwa daga nan da zani a ɗaure, wato din da kauce za ka kalle ka, za na ganin kamar baka da kunya ko? Amma yanzu idan ka je garin da zani suke ɗaurawa, in kai kwalliya sai ka ɗauka faɗa ma sama saboda ka sa zani mai tsada super wax. To akwai inda malamai suka ce za ka yi wani abu ya zubda ma kima a ke ganin baka da kunya, akwai inda kuma idan ka yi baya zubar da kima. Kuma fahimta? Kuma suka ce abin ya tagayyar, abin na canzawa ne kuma gwargwadon shekarun mutum. Yanzu akwai mutumin da in yana tafiya yana shan rake, ba wanda zai kalle shi a matsayin bai da kima, ko? Amma akwai matakin shekaru da mutum ya kai yana tafiya yana ɓallar rake bal, yana taunawa yana zubar da totuwa, za na ganin anya kwa lafiya kalau yau. Ko kun fahimce ni? Akwai ababin sutura, akwai abin da idan mutum ya sa a babin sutura za ana ganin kai wane fa yayi. Akwai suturar da idan wani sa za ana ganin kai amma wane fa da bai kamata ya sa ba. A al'adar mu, urufin mu, al'adar mu, idan ka samu dattijo mai shekara 50, 60, 70 ya saka jeans, ya saka shirt, Imam Bukari ya ce kash, ai ba haram ba ne, amma kuma sai ana ganin abin ya zama kaman bako ba, ko an gane? To duk abin da idan kai a al'adance zai iya zubar maka darajarka da ƙimarka, kiyaye wannan abin shi ake cewa kunya. Akwai kunya ta fuskar shari'a, akwai kunya ta fuskar al'ada. Akwai abin da shari'a ta ce ka yi kunyar yi, akwai abin da kuma al'adar ku ne yau da gobe tana cewa rashin yin abin zub da kima ne. Idan kana yi za a ce baka da kunya. Ko an fahimce ni? حديث 597. حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا منصور عن ربيعي بن حراش قال حدثنا أبو مسعود عقبة قال قال النبي. أبو مسعود yake cewa inna mimma adraka nasa min kalamin nubuwa. Mazala ya ce na daga cikin abin da aka riska, na daga cikin abin da mutane suka riska daga maganganun annabawan da suka shuɗe, idza lam tastahi, in har kai ya zan baka jin kunya, fasna ma shi ita, ka aikata abin da kaga dama. Wannan hadisin mun sha fassara shi. Muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan hadisin, malamai sun mai fassara guda biyu. Wasu suka ce idan har baka jin kunyar yin abin a ta fuskar shari'a, to kai abin da kaga dama cikin yin wannan abin. Kenan a nan Annabi ba zargi yake ba, yabo yake yi. Misali, na zo na zauna zan yi karatun Qur'ani, ba dan riya zan yi ba, dan Allah zan yi. In dai a taron mutane da suke masallaci sallar Juma'a ana jiran liman ya zo, ba zan ji kunyar yi ba.
In yi abin da na karatun Qur'ani na, babu komai, halal ne, ja'iz ne, ladan Allah zai ban. Idan ma suka saurara suka ji saboda daɗin muryata na ƙare su, Allah zai ban ladan su. Ban ji kunya ba. Wani kace ya zo na yi karatun Qur'ani a ga mutane, ba zai iya ba, zai ji kunya. To shi yasa wasu suka ce yabo ne in har abin shari'a ta yadda ta amince, kuma baka jin kunyari a cikin mutane saboda abu ne kowa yana sha'awari ba zai iya bane saboda kunya, kai kuma sai baka jin kunyar yin haka din, kai babu komai. Fasara ta biyu, annabi zargi yayi. Akwai abin da a cikin mutane ko da mutum bai da kunya zai iya ɓuya ne yayi, amma akwai wani da fitsarewarsa ta kai fitsarewa shi har a gaban mutane zai iya. To annabi sai ya ce iza lam tastahi, idan har kai ka zan baka da kunya, baka jin kunya, to shikenan ba kai mara kunya ba, fasna ma shita, aikata duk abin da kaga dama na rashin kunya, na rashin dattaku, aikata babu komai, zaka je ka tarar da Allah. Muƙaddara a ce zaman aure ake a nan, sai na ji ina buƙatar in kama ruwa. In ina da kunya zan tambaya jama'a ina ɗan kango a nan ko ina ne makiwi ba, in shiga in ɗan kama ruwa. Amma yanzu idan aka samu wani wanda bai da kunya, idan akwai ɗan kwalbati a nan, kawai zai cire wandon shi ne ya fitsarin sa ya kama ruwansa, babu abin da ya sha masa kai. Ko ba haka bane? Kaga yadda ya zama bai da kunyan al'aurarsa, ya aikata abin da ya ga dama. Ko an fahimta? Yawwa, to manzo Allah sai akwai ta fuskar da yabo ne, akwai ta fuskar da kushe ne. Da haka annabi na nuna mana cewa ana so mu zama masu kunya. Farkon abin da za a fara daukewa kina a cikin al'umma shine kunya. Shi yasa manzo Allah a ruwaya ingantacciya yake cewa da kunya da imani suna cikin kurtu guda ne. Duk lokacin da aka zaro ɗaya, ɗayan ma za ta biyo ta. Kenan idan ka zan baka da kunya a rayuwarka, to baka da imani. Shi yasa manzo Allah ya ce la imana liman la haya ala. Manzo Allah ya ce babu imani ga dukkan mutumin da bai da kunya. Ba ana nufin baka da imani bil kulliya ba, sai dai imaninka yayi rauni. In ana kwatanta masu imani cikakke, kai baka ciki. In kana da kunya, alama cewa kana da imani. Har malamai suka ce to me ya hada imani da kunya a waje guda? Da manzo Allah ya ce idan wannan ya fito ɗayan ma ya biyo shi, suka ce duk lokacin da mutum kaga yana da kunya a rayuwarsa, imaninsa ne ke koyar da shi kiyaye ababen da za su zubda masa mutunci a matsayin shi na musulmi. Imaninsa ne kai shi zuwa ga wannan. Idan mutum ya zama kuma bayi da kunya, to imaninsa ne yayi baya. Da haka sai zama baya jin kunyan ma yayi abin da bai kamata ba a cikin mutane, imaninsa ne baya. Akwai abin da zaka ga wadda ba ahlus sunna ba zai iya yi, kai zaka na ganin ba zaka iya ba. Akwai abin da almajiri ba zai iya yi ba, almajiri wadda ba almajiri ka zai iya yi, kai ɗalibin ilimi zaka na ganin a bai dace gare ni ba ko. Yanzu akwai mutumin da idan ya fito kanshi ba hula zai na ji shi kamar tsirara yake yawo. Sa hula me wani hadisi ne magana kan sa hula akwai? Babu. Amma a al'adance akwai mutumin da in ya kai wani shekaru a gan shi ba hula za ana ganin wani iri hakan nan ko? Kuma fahimce ni? To addini yana koyar da kai duk abin da zai samu maka muru'a da dattaku, to ana so ka dinga lazimtar sa, dan wannan yana taimakawa wajen haɓakar imani. حديثنا 598 حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن سهيل بن أبي صالح عن عبد الله بن دينار عن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي يكي الإيمان بضع وستون. ما زال يكي إيماني كسو 60 ne da ɗoriya, au bid'un wa sab'una, ko kuma kaso 70 ne da ɗoriya. Biɗa shine tsakanin 3 zuwa 9. Shi yasa kisa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falabisa fi sijini biɗa sinin. Annabi Yusuf ya zauna a kurkuku tsawon shekara ta tsakanin 3 zuwa 9. Wasu malamai suka shekara 9 yayi, kawai saboda ya kare kanshi kada ya faɗa wa zina. Wannan ma kunya ce ta kai shi ya yadda. Qala rabbu sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Yace ya Allah, prison ɗin in je in rayu a kurkuku ya fi mun kwanciyar hankali akan in zubda kunyata, in buɗe al'aurata ga matar da ba matata ba ta kalla. Shi yasa malamai suke cewa idan kana so ka samu mutumin da ya cika mara kunya, tantirin mara kunya, number one da ya wuce kowa a rashin kunya shine mutumin da Abinda a ƙwaƙwalwa lafiyayya, in dai mutum ba kwarkwar ba ne, lafiyar ƙwaƙwalwa Allah ya dasa wa kowa cewa ya rufe shi ne al'aura. Shi kuma ya zo ya samu matar da ita ma ƙwaƙwalwa lafiyayya Allah ya dasa mata cewa ta rufe shi shine abin da ya dace da hankali, shi ya buɗe nasa, ita ta buɗe nata, bayan Allah ya ce kar su buɗe, kuma Allah yana kallon su, kuma su keta alfarmar da Allah ya ce kar a keta, suka ce ba mara kunya yin wannan mutumin. Wani mai hikima yake cewa inda mutum na da hankali, ai ba za ka iya barin wani ya ga al'aurarka ba ma. Mai hankali ai baya iya barin wani ya ga al'aurarsa, haka ne? Ballantana kuma ba ma irin ka namiji ba da yake da irin abun ku iri ɗaya. Macen ma kuma ta fuskar da Allah ya hana, kuma Allah yana kallo, saman Allah tana kallon ka, ƙasar Allah ce ta ma shimfiɗa, saman Allah ta ma rufi, ka cika mara kunya. Shi yasa manzo Allah yake cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Manzo Allah ya ce duk mazinaci kwarto ba zai taɓa yin kwartancin nan a lokacin yana mumini ba. Zara imanin ake aji a gefe, in ya gama iskancin a maida masa. Ibn Taymiyya ce al-Fatawa al-Kubra volume 3 yake cewa kuma ka'ida shine ba a taɓa bari a kwashe duka. In imanin ya fita duka, to idan za a komar ba duka ne zai koma ba. Shi yasa mazinaci tun yana ɓoye in zai shigar da yaya ga yana dalle, duban ba kuwa ba kuwa, zo mu shiga, zo da wuri, zo ki shiga, zo ki shiga. Tun yana jin kunya, imanin yana fita, ana miyarwa, ya rasa 10% ya zama 90, yau an cire 10% ya koma 80, wata ran za a wayi gari imanin ya zama 0. Zai riko hannun karuwar ya shigo da ta gidan mahaifinsa da mahaifiyarsa suna kallo, ya yi fasikanci, ya shiga ɗaki ya yi wanka da ‘yar iska, iska shiga ta wanka, shi ma ya wanka su fita da karuwa. Na rantse da zatin Allah, akwai abin da ba dan rangwamen Allah ba, wallahi wani abu da kalla zaka ce Allah ba dan tausayin Allah ba ya kai a kifa duniya. Akwai da aka gaya min a gidan uwarta yake zuwa ya lalata da ita, su fito su yi wanka a banɗaki, uwar tana kallo. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ku ji matar da shekara da ya wuce aka yi da ita a gidan wani rediyo ne, lokacin da aka kama ta masu kai yan kidnappers mata a yankin Kaduna nan. ‘Ya'yanta fa budurwaye take ɗauka ta kai wa kidnappers su yi izina da yaran, ta dawo da su da daddare, za ta fita ta kai musu yaran su gama abin da za su yi kafin asuba ta da yaran gida, a ba ta kuɗin ‘ya'yanta da aka yi lalata da su. Ina kunya a nan? Ɗan da kai naƙudarsa ka haife shi.
Kuma musulmai ne.
Musulmai ne, Malam Usman. Musulmai ne. Mutanen da fa, mutanen da idan yarinya aka mata aure har ciki yakan girma ba san tana da ciki ba. Haka ne Malam Bukar? Muna hira da wata likita ta ce wallahi malam kaga aman da yaran yan suke da amai da tofar da yawu da cin kalaba, wallahi duk iskanci ce da me yasa ba a yi. Ciki daban-daban ne? Ta ce mu muna yara za mu yi ciki, wallahi mamarki ba ta san kina da ciki ba har sai kin fara naƙuda. In kika yi ciki ba kya zuwa gida, zaki ta nuku-nuku, ki dinga sa manyan kaya, lokacin ma babu hijabi, a dinga sa babbar riga a ta nuku-nuku, ko kina jin wani abu ba za ki yadda ba saboda kar a gane kina da ciki. Amma yaran yanzu wata sati 2 da yin aure, mama ni fa na fara zuciyata tana tashi fa, mene fassara min? Ta fa san me ake nufi da tashin zuciyan fa, amma ta gaya uwarta. Allahul musta'an. Kunya da an yaƙi tunaninmu? An yaƙi tunaninmu. Idan aka raba mu da kunya, an raba mu da addininmu duka. Addinin musulunci addinin kunya ne. To shi ma da yake cewa manzo Allah ya ce imani kaso 63 ne zuwa 69. Ko dai imani ya rabu gida-gida 73 zuwa 79. Manzo Allah ya ce afdaluha la ilaha illallah. Mafi ƙololuwan ɓangaren imani shine ka furta kalmar babu wani abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai Allah shi kaɗai. Wadinaha, Mafi ƙanƙa, mafi ƙasa kuma, kamar number 1 shine la ilaha, number 70 imatatul adha anit tariq, shine ka kawar da abu mai cutarwa akan hanya. Kwalba ne, ƙashi ne, kaki ne, majina ne, ruwan datti ne, dumame ne, tuwo ne, wani zai taka da daddare ya ji ya bata mai kafa. In dai abin mai cutarwa ne ka kawar, wannan ma imani ne. Manzala sai ce wal haya'u shu'batun min al iman. Kun ga kunya ɗin nan, wallahi wani yanki na imani. Kunya wani yanki na imani. Kar ku yadda ku yi wasa da kunya, in ji annabi. Mu kula da kunya. Shi yasa malamai suka ce akwai kunya garizi, akwai kunya muktasab, akwai kunyar da halitta ce Allah halicce ka da ita, akwai kuma kunyar da kai za ka koya wa kanka fa. To aini kunyar ina ji ana faɗa ana faɗa, to aini ba ni ban ma san maya take ba wallahi. Eh, ban da ita, kai za ka koya wa kanka. Duk abin da ka san idan ka yi a al'adance zai zubda maka kima da daraja da martaba idan al'umma, ka kauce masa. Misali, idan yanzu wannan da wannan suna faɗa akan hanya, sai na zo na ce kai ƙyale shi mana, kai bashi bashi da Allah, sai suka ƙi rabuwa, sai na mulmulo a sharba babba na loda wannan ɗaya. Kun gane manya manya ne ba? Ba zan kwatanta ba. Yanzu idan wani ya ji na ɗura ashar a wajen, ai zai zama ba faɗan ba ne, za a da hankali. Yace subhanallah, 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 malam yayi zagi. Ko aka ji mutum kamar Baba Saliu ya zo yara na fa suna faɗa, ya ɗura ashar, ya ɗura ashar, yanzu ba faɗan ba ne zai tada hankali, za a ce kai babba yayi zagi. Kima za ta je ko ba ta zube ba? Za ta zube. To wannan abin shi ake cewa ka koya wa kanka. Eh, akwai abin da ka san idan ka yi, duk wadda za su ji ka za su ce gaskiya a shekarunka, a matakinka bai kamace ka ba. Wani zai yi zuwa yi ƙarya, an san ƙarya ya yi, ba ka lita a matsayin komai ba, saboda dama shi ɗin yanayinsa in ya yi ƙaryan ma ba baƙo ba ne. Amma akwai mutumin da yanzu idan ya zo ya yi ƙarya, aka gane ƙarya ya yi, ai ƙima shi ta zube ai. Haka ne? Na taɓa jin wani malami yana ba da labarin wani sarki a ƙasan nan, cikin sarakunan ƙasan nan. Yana da aboki sarkin. Ka san abokin secondary school ba ana wasan zage-zage ba? Shi abokin sai ya shigo fada. Da ya shigo fada sai ya fara masa wasan nasa na secondary, sai sarkin ya ɓata rai. Dan saboda kada ya ci gaba ya yi zagi. Kada ya ci gaba ya yi zagi. Sai ya ga sarkin ya ƙi kula shi. Sai ɗura masa ashar. Yaran sarkin da ke gefe suka ce kai amma baka da hankali ko baka da kunya ko? Ƴaƴan sarkin ne fa ƙanana mai shekara 7 8 ne suke masa gyara. Cewa yanzu kai baka da kunya ne zaka kalli mutum babba irin wannan ka zaga? Shi kuma kuke ganin shi da girman shi ya san shi tun yana secondary school. Eh, an gane? Duk abin da za ka yi ya zubda maka kima, ko a idan matarka ko a idan ɗanka, shari'a ba ta so. Ka kiyaye mutuncinka. Ko kes ne na aure kake, idan ka ji mata ta ce wallahi ba yi da aiki sai mun ƙarya, to kai ka san aure ya fara ɗauko hanyar lalacewa. Mijina ne amma tsakani da Allah maƙaryaci ne, ba zan ɓoye ba. Yau zai mun ƙarya, gobe zai mun ƙarya, kuma ƙaryar ba wai da shari'a ta ba da dama ba. Dan Allah yanzu ya sa kunya a zaman su na aure? Bai saka kunya ba. In ya sa kunya ba zai mata ƙaryar da har za ta kalle shi babban kwabo ba. A sa babban kwabo ko? Sannan malamai suka ce muna da kunya kala kusan 8 fa. Kunya ta farko suka ce akwai haya'ul jinaya. Ka ji kunya saboda wani ta'asa da kai, wani laifi ka yi, amma sai ka ji kunyan laifin da ka yi. Annabi Adam alayhi salatu wassalam, lokacin da Allah maɗaukin sarki ya hana shi cin ɗan ici, kuma ɗabi'a ɗan adam ne, shi ɗan adam ya fi kwaɗayin abin da aka ce masa kar ya ci. Ibn al-Qayyim ya ce sunnar Allah ne a jikin ɗan adam. In yanzu zaka kawo min flax 4, Wannan ka buɗe min shi farfesu ne na kifi, wannan ka buɗe min shi farfesun kayan ciki ne, wannan ka buɗe min shi farfesun jan nama ne. Wani flax ɗaya sai ka ce amma akramakallah wannan ɗin a bar shi kar a taɓa. Dan girman Allah ina hankali na zai ji? Kwaɗayi gadon babanmu ne Annabi Adam, wanda aka ce kar na buɗe kuma ya ɗumame ne a ciki wuta biyu. Amma me yasa aka ce shi ɗin kar na taɓa? Ƙwaƙwalwa ta gaya min cewa akwai wani sirri mai yiwuwa ai. To zan so in ji wani sirri ne, ko ba haka ba ne? Annabi Adam aka ce duk ƴaƴan icen da ke cikin aljanna ku ci haithu shi'tum ragada, yadda kuka ga dama a yalwace, ba hana ku, kuma babu restriction. Ka ci wannan icen, ka ci wannan icen, ka ci wannan naman, ka sha wannan ruwan, haithu shi'tum. Allah ya ce ragadan, a yalwace, free. Amma sai Allah ya ce wala taqraba hadhihi shajara. Allah ya ce amma Annabi Adam akwai doka ɗaya a duk aljannan nan, wannan icen ƙwaya ɗaya shi ka bar shi karkaci. Shedan sai ya zo fa waswasa lahum shaytan. Shedan sai ya ƙawata musu, to ita wannan ɗin menene yake cikinta da za a ce ita karnaci? Matar shi da ya bullo ta fuska Annabi Adam, Annabi Adam yana musu cewa shi namiji ne, ya cije ya jajirce, sai ya koma ta ɓangaren mace. Ai da annaba da Hawwa'u aka yaƙi Annabi Adam ya ci itaciyar, sai ya je sha kan Hawwa'u, ya sha kan Hawwa'u, sai ta ce masa ya Adam mu ci mana, sai ce a'a bana so, ba zan ci ba. Matar kuma ta dinga rarrashin sa, ta ka san mace ai, ta dinga rarrashin sa, ta karairaye murya, ta ɗanyi abun su na mata. Annabi Adam shikenan sai ya biye mata, ya je suka ci. Suna ci, Allah ya ce badallahu ma sau'atuhuma, kawai tsaraicin su gaba ɗaya sai ya ba wa tafiqa yaksifani alaihima min waraqil janna. A take Annabi Adam ya fara guje guje shi da matar, su rufe al'aurarsu da hannu, suna neman ganyen da za su rufe al'aurarsu ga da shi. Allah sai ya ce Adam, alam anhakuma an tilkuma shajara, ban hana ku kada ku ci wannan icen ba, wa qullakuma, ko ban gaya muku cewa inna shaytana aduwwun mubin, shedan mai bayyana adawa ne gare ku, mai yi muku adawa ne kuma a bayyana ba, ban gaya muku ba? Sai an Allah ya ce to ya Adam, yanzu guje mun kuke yi da kuka yi tsaraici kuke ta gudu cikin aljanna kuna neman ganye, ina za ku gudu ku je? Kuna gujewa daga gare ni ne? Ana sai ce a'a ya Allah, bal haya minka. Ana sai ce Allah ba guje maka muke, Allah kunyar ka muke ji, ka hana mi yi min yi. Kaga yanzu ana an samu kunya ta farko shine kunya ta kayi laifi, kuma kowa a nan yana yi. Idan yanzu babanka ya ce kar kai abu sai kai, in yana maka faɗa ba za ka sunkuyar da kai ba? Kunya ce ba kunya ba ce? Amma kunya ce sanadiyan kayi laifi. Ra'ayi to akwai ta a musulunci, ita ma tana nan. Malamai suka ce abu ne mahmud. Lokacin da kaga mutum yayi laifi, bai yadda yayi laifi ba, bai jin kunyar yayi laifi, ta'addanci shi ya kai ta'addanci. Akwai mutumin da zai yi laifi kuma sai ya ba da kariya ma laifin da yayi. Baba tsaya, baba dakata, babar ka ji da kace kan na yi kaza din, ni fa na yi ne fa saboda kaza saboda kaza. Wannan babu nadama a cikin laifin da yayi. Amma daga lokacin da mutum yayi laifi kuma sai ya ji kunya na laifin da yayi, malamai suka ce to haka ake so, alama zai bari. An gane? Sannan akwai kuma kunya ta nuna kasawa, kunya ta nuna na kasa, ba zan iya ba. Mala'iku suka ce ya Allah, ka halicce mu da nau'o'in ayyuka daban-daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana na zaune a garin Madina, abati sama, sai aka ji sama ta yi ƙara ƙiƙiƙiƙiƙiƙi haka kaman wani abu zai dare. Ka duba tazarar da ke tsakanin sama da duniyan nan, amma annabi da sahabbai sai da suka ji ƙaran wannan motsin. Kamar idan ka samu mota ta ɗauki abin da ya mata nauyi, ba tana ƙara ba ƙiƙiƙi haka sama ta yi kamar za ta dare. Sahabbai hankalinsu ya tashi. Annabi ce sama ce ta yi ƙara, kuma ya cancanci a ga ta yi ƙara, saboda babu wani gurbi a sama da za ka sa tafin ƙafar ka ƙwaya ɗaya face akwai ko dai mala'ika ya yi kabbara, ko dai yana tsayuwan sallah, ko.
Ko dai wani mala'ika ya yi ruku'i, ko kuma wani ya ɗago, ko wani ya yi sujjada, ko wani ya zaman tsakiya, ko wani ya ta biyu, har zuwa sallama. Annabi ya ce dukkan sama a cike take, babu gurbin sawu. Ɗan adam irinka, irina, irinmu, Allah ya ce mu ma muna da nauyi. Idan ka kwatanta mala'ika da girmanka, ai kai ba komai ba ne. Amma Allah ya ce ranar da ƙasa za ta fitar da nauyin da ke cikinta, kai ma Allah ya ce kana nauyi, ballantana kuma mala'ika. Annabi ya ga mala'ika Jibrilu ya ɗan buɗe fiffikensa haka kaɗan. Annabi ya ce sai na ga ɗan gashin fiffike ɗan ƙanƙani da ke jikin jikinsa ya tokare sama da ƙasa. Ba zai iya buɗe babban maballantana ya sha iska, saboda duniyar ta mai kaɗan. In ya ce zai buɗe duka, zai hambara duniyar ne. Annabi ya kalle shi ya ce, kai mala'ika Jibril, lalle kai babba ne. Ya ce, ayya ayya ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ai a cikin mala'iku ni ƙarami ne yayi. Annabi ce a hakan? Ya ce Israfil ya fi ni girma. Israfilu wane ni? Habba habba, ni kuma ai Israfilu babban, ai ya fi ni girma ne sa kusan ma. Amma shi wanda ɗan ƙanƙanin ma a cikin su, fiffikensa ɗan ƙanƙani sama daga ƙasa zuwa sama ya masa kaɗan, ya masa kaɗan. Har yanzu babu actual distance na tsakanin ƙasa zuwa sama, amma rough estimate da aka yi, idan aka samu abin da zai iya tafiya a speed of light, speed of light, sai ya yi kusan shekara biliyan 120 da wani abu yana tafiya kafin ya isa sama, in za a samu abin da ya kai wutar lantarki gudu tsakanin sama da ƙasa. Eh, kana ganin ta kamar a kusa ba? Ai kamar kwatancen Bafulatani ne. Ina ne rigar Bello? Sai ce in kai gaba kaɗan nan. Za ka na ganin kamar a kusa ne ba? Sai ka fara tafiya, ka wuni kana tafiya. Kana ganin saman a kusa kaman kai tsalle ka taɓa ba? Tafiyar da za ka yi ka cimma sama babu. Inda a ce za a iya zuwan masama, da bature da ya gwada. Ya taɓa gwada? Ba zai yi ba ai. To sai mala'iku suka ce suna so, wato su Allah ya ɗaura musu bauta ne kawai, kuma su a tsarinsu da Allah shine la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shi yasa imanin su ma jamid ne. Su imanin mala'iku a waje ɗaya yake, baya karuwa baya raguwa, saboda Allah ya ɗaura musu bauta ne tabbatacciya, ba su sabo. To sai suke cewa Allah, ya Allah, muna bauta maka, amma ya Allah, yadda ya cancanta bauta maka, ya Allah, ba za mu iya ba. Kunyar hakan yasa suka kankantar kai da kai gaban Allah, suka ce ya Allah, muna kankan da kai a gare ka, muna so bauta maka ya Allah, amma ya Allah, yadda ya ce ta bauta ka ba za mu iya ba. In ji mala'iku fa da 24 hours bautan Allah suke yi, amma suke ci Allah ya musu afuwa, suna jin kunyar Allah saboda abin da ya kamata su bauta wa Allah din ba sa iya yi. Shi na ce kunya ta babin kankan da kai. Akwai kunya kuma ta babin girmamawa. Kunya a babin girmamawa. Misali, muna sallah a masallaci, a Malam Usman in ya shigo masallaci za mu tafa mu gaisa, a Malam Usman ya kwana biyu, alhamdulillah, ya gida, lafiya lafiya. Mun saba haka kullum a masallaci. To ashe yana da wata kanwa a ƙauye, a ba a ƙauye ba, yana da kanwa a birni, ko Kaduna ko Kano. Eh, a birni ma na gyara ai. Ban sani ba. Kawai ranar muna zaune a bakin masallaci sai na ga wata tsari da budurwa ta wuce, sai na ga ta gaishe mu. Sai na ce Malam Usman ka san ta? Sai ce ai kanwata ce, tsakanin ita mutum huɗu, ai ta da yake tunda aka haife ta ai babanmu ya bawa kanwarsa, amma yanzu kanwar babanmu ma ta rasu, da aka ta dawo gidanmu, yanzu a nan take. Ai ni muna neman makaranta ne a musata, ta gama sakandare, yanzu za ta fara diploma. Kai kuma a shi a ganin da kai akwai abin da ka tattauna da zuciyarka. Eh, da ka masa bayani yanzu ya zan sirikinka, za ka fara jin kunya ko za ka fara ba? Jin kunya na girmamawa ba? Wanda ya baka ya ka aura, za ka zo da kake tafawa da auka tafa da shi ne? Yanda kake gaishe da mutane haka da ba su baka ya haka za ka gaishe shi?
In ka gashi zaka ɗauko ma gefe ka ɗan ɗaura hannu a kan cinye ko ka ɗan sunkuya, ka ɗan mayu, ka ɗan cire hula kana shafa kai. Duk me zafi? Haya'u ijlalin wa ikramin, hanya kunya ce ta girmamawa da darajantawa. Malamai suka ce ita ma ana son ta a musulunci. Duk wanda ya baka ya kaji kunyarsa. Ali bin Abi Talib ai kanin annabi ne ko kuma a gidan annabi ya girma, amma da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi na Fatima ya aura, mutum ne mai yawan mazi, ya zama ba zai iya zuwa ya tambayi annabi da kanshi yake cewa li makanati ibnatihi minni, saboda matsayin yar annabi a waje na, kuma yanzu yana tambayan shi, ya manzon Allah, ya matsayin mutumin da yake yawan mazi, ya zai da ibadarsa? Yace da kunya yanzu yana tambayan sirki irin wannan bayanin. Sai na tura Miqdad ibn Aswad, nace tambaya mun annabi. Miqdad ya tambaya mun annabi, annabi ba shi ansa, Miqdad ya zo ya gaya min. Ana so akwai zama akwai kunya tsakaninka da mutumin da Allah ya kulla wani abu tsakaninka da shi na kunya. Ba daidai ba ne kana da sirki kamar da shi kamar sa'anka, wallahi ba daidai ba ne. Ya kamata tun da ya baka bashi ya baka ya, ka girmama shi. Allah ne ya girmama shi wajen ya haifi ya ya baka, to kai ma ka girmama shi, ka ji kunyarsa. Ko abu kake ya ce ka bari, to ka bari. Allah ya shiri yaran mu. Wallahi alazim, wallahi alazim, a wannan ambaliyar da aka yi da ido na, wallahi ba labari ba, ba an ajiye mutane a wannan makarantar na bakin a ba mafitan gugumari, wannan makarantar gefen nan, eh, yau mai kallon fan quarters, an ajiye mutane ba. Wallahi na zo na sauka mashin kawai sai na ga wasu, ina Kabiru, Kabiru nan shi ya gaya min labarin ma da na ga an tara bakin shagon su Kabiru. Ce Kabiru me faru ne? Sai ce wallahi malam wani abun mamaki, wannan taliya da ka riƙe din taliya ce guda ɗaya, shi wannan yaron sirikin wannan matar ce, duka su ambaliya ba ta shafe su ba, amma matar shi ta samu ta shiga camp din. To ita wannan matar yarta ce matar shi wannan yaron, to yartan ta samu taliya katan ɗaya, sai ta miƙo, sai uwar ta riƙe ta ce ita ta bawa, shi kuma sai ya riƙe ya ce matar shi shi ta bawa. To shine ake ta rigima akan taliya, aka tara mutane sun fi 100. Ya yi zufa, ta yi zufa, har ta cire hijabi ta riƙe a hannu. Taliyar 20,000. Ana kabar mata yana cewa ku batta, tsohuwar banza ce, ba zan bar mata ba. Na yadda idan aka gama kesin taliyar yadda ta koma gida, na yadda. Ita tana zagi, shi yana zagi. Ba abin da ya sha wallahi, dan yau ne kawai. Wallahi dan yau ne. Yanzu wannan yana da haya'u ijlalin, yana da kunyar girmamawa? Babu. In dai zai yi wa sirikarsa da ta wanke ya ta bashi haka, to Allah ya rufa asiri mahaifiyarsa wata rana. Wanda bai san darajar babba, ai yayin sha ba zai ga darajar su ba. To a musulunci idan mutum ya kulla wata alaka da kai ana so ka girmama shi. Kai malamai suka ce kawai idan mutum ya fika a shekaru, ko ya fika a ilimi, ko ya fika a wani abu da Allah ya fifita sa a kanka, ka ji kunyarsa sanadiyar wannan abin da Allah ya fifita shi a kanka. Akwai kunya na karamci, shi ma mai kyau ne a musulunci. Kunya na karamci, haya'u ikramin. Ita kuma malamai suka ce kunyar ta zama ba za ta cutar ba. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure, Annabi ya kira walima cikin gidansa. Sahabbai aka ci abinci, sai aka zo aka kama hira. Allah madaukin sarki ya tashi saukar da aya. Annabi shi yana kunya ya ce wa sahabbai ku zo ku fita, yana da buƙatar shiga wajen iyalina. Su kuma sahabbai sun kama hira. Allah ya ce to daga yau la tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum ila ta'amin ghayra nazina ina walakin idza du'itum fadkhulu fa idza ta'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadith. Allah sai ya ce inna zalika kana yudhin nabiyya fa yastahi minkum wallahu la yastahi min alhaq. Sai Allah ya ce annabi yana jin kunyar ku, Allah bai jin kunya in dai maganin gaskiya ta zo. To wannan kunya ce ta kawaici. Akwai inda malamai suka ce abin yabo ce, akwai inda kuma ba a so kunya ta kawaici. Kana tafiya da iyalinka, kawai sai ta tsaya da wancan fara gaisa, ina wuni lafiya, inda tana ta buɗe haƙwara, ina suwa ne. Nan za ka kunyar kawaici? Baka san shi ba, baka san alakarta da shi ba. Ka shigo ka samu mutum a gidanka akan kujera, matarka ta zuba mishi tuwo yana ci, ta zauna suna hira, sai ka leko, oke bako kika yi? Eh, mun yi bako ne.
Kai kana jin kunya ka tambaye ta waye nan, kawai cin haramun ne. Annabi ya taba zuwa gida, yana buɗe labule sai ga Aisha da wani suna zaune. Ana ce a take ce, "Aisha, man haza?" Aisha wani ta ce, "Wannan akhi min rada'a, dan uwa na da aka shayar da mu tare." Manzo Allah ya ce, "Aisha, ku dinga tantance yan uwanku da aka shayar da ku tare fa, ba kowane shayarwa ba ne yake haramtar da mutum da mutum, ki dinga kula." Annabi ya kawai ci a nan? Babu kawai ci. Akwai inda yin kawaicin yana nan, akwai inda kuma babu kawaici. In dai barna za ta faru, babu maganan kawaici. Allah ya sa mun gane. Sannan akwai kuma kunya ta kankan da kai. Kunya ta kankan da kai. Annabi Musa alayhi salatu wassalam da kanshi yake cewa, nakan samu buƙata tana bujiro min a rayuwata, amma nakan ji kunyar roƙi Allah. Aka ce, "Ya Musa, me yasa?" Yace, "Saboda Allah abu nawa ya bani ban roƙe shi ba, kuma yanzu ina da buƙata sai in gagar haƙuri sai in roƙe shi. Gaskiya ina jin kunyar in roƙi Allah." A take Allah ya masa ya ce, "Ya Musa, in dai kana da buƙata ka roƙe ni, har gishirin da zaka sa a miyarka ka roƙe ni, hancin takalmin kan ya tsinke ka roƙe ni." Musa, an fahimci saƙon? Allah haka yake so. Shi Allah so yake ka dinga roƙonsa. Allah so yake ka, kuma akwai bayin Allah da Allah yake musu wannan gatan. Na gaya muku akwai wanda yake ce min wallahi shi har kunya yake ji ya roƙi Allah abu, saboda shi duk abin da roƙi Allah, Allah ba shi yake yi. Na ce masa shi kuma Allah haka yake so ka dinga roƙon. Sai ce, "Wallahi malam, in yanzu matsalar nake cewa ka taya ni addu'an nan, in ni zan ga ya Allah, wallahi gobe matsalar ta riga ta kau." Haka Allah shi kuma ya so ya jarrabe shi. Ni'ima ce kuma jarrabawa ce na? Okay, ku je muka addu'a? Eh, gaskiya kan kuna da yawa. Malaya, a baka cikai. Akwai kunya ta ni'ima. An gane? Akwai kunya ta ni'ima. Allah maɗaukin sarki zai nuna mana haka a kiyama. Allah maɗaukin sarki zai ba wani bawa cikin bayinsa littafinsa, amma a rufe, an rufe, an yi stapling, closed littafin, a rufe krip. Bawan sai ya ce, "Ya Allah, ka bani littafi na. Allah a rufe, Allah ni ba a tsaya an yi bayanin yadda ake wa sauran bayani ba, a ce kayi kaza na alheri, kayi kaza na sharri, rana kaza, ƙarfe kaza, kayi kaza, duk duniya ana ji. Allah ni ba a mun ba, kuma gashi Allah ka bar littafi na." Allah sai ya ce masa, "Na ji kunyar in tozarta ka ne a cikin mutane." In ji Allah zai ce, na sa kunya ta ce ta yi aiki a kanka, ba na so in tozarta ka ne a cikin mutane. Yadda na baka a rufe, akwai wanda ya san me yake ciki? Ba wanda zai ce, "Aya Allah, ba wanda ya sani." Sai Allah ya ce, "To shikenan, haka nake so, duk laifuffukan da ke ciki na yafe maka, je ka shiga aljanna." Kai, idan Allah maɗaukin sarki zai ce da sallarka da azuminka da kominka su koma zero duka, komai a canza maneji, ba ana aka yi ana canza maneji kuma zero zero ba, kawai a sake resetting maneji ya koma zero, littafinka kowanne lada Allah ya ce a koma zero, azuminka ya zama babu, zakkarka babu, aikin hajjinka babu, karatun qur'aninka babu, kominka a ce babu. Amma sai Allah ya ce ma, to haka ne ni an ga littafinka, je ka shiga aljanna. Na rantse da zatin Allah ka fi buƙatan wannan akan amma lissafi ka sai ina ne makomarka. In Allah ya ce je ka shiga gidan aljanna ground floor, wallahi alazim ya fi maka da a ce bari a lissafa. In ga darar kama ayyukanka, wala Allah wala Allah wala Allah akwai zulmi guda ɗaya da zai rusa ayyukanka duka duka. Zunubin ka ɗaya zai yi rusa ayyukan gaba ɗaya. To shi yasa malamai suka ce kowanne a ciki akwai mamdo, akwai mazmum. Allah ka tabbatar da mu kan alkhairi. Hadisin ƙarshe, hadisi 599, حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا شعبة عن قتادة عن عبد الله بن عبيد بن عبد الله بن عتبة مولى أنس قال سمعت أبا سعيد قال، أبو سعيد yake cewa قال النبي صلى الله عليه وسلم، Kanan nabi Abu Sa'id al-Khudri yake cewa annabi ya kasance ashadda haya amil adra'i fi qidriha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi budurwar da take cikin shingenta kunya. Mutanen da, budurwayen da, idan yarinya ta fara zama 'yan mata kaɗan, to a gidansu sai ta ɗan samu wani ɗan kusurwar ɗaki, sai ta ɗan ja labule, a nan za ta na zama. In ta ji an yi sallama sai ta ɗan leƙa ta ga wane ne ya shigo, ta koma. Wai ta fara girma, ba ta so a ga ta fara girma, ba za ta fito ba. Tuwo ma sai ta yi wani sanda-sanda, sai ta ɗauka ta shiga wannan wajen. In za ta shiga banɗaki ta ɗan yi sanda-sanda, ba ta so wani wadda ba ɗan gidansu ba ya ganta cewa ta fara girma. To shi sa malamai suka ce lokacin da budurwa ta samu tarbiyyan zama a gida, aka hana ta cewa kuɗi na da mata da yawa, tana tashi da kunya. Idan aka bata ta dinga cakuɗuwa da mata da yawa, ta ɗebi ɗabi'ar wannan, ta koyi halin wannan, ta koyi halayen wannan, babban abin da za ta fara rasawa shine kunyarta. To yadda wannan larabawan a da, budurwa idan ta fara zama budurwa ta fi kowa jin kunya, sai ka shigo gidansu so 10 ba za ka ganta ba saboda kunyar kar ku haɗu ka gane ta fara girma. To manzo Allah ya fi irin wannan budurwan ma kunya. Annabi ba irin wannan budurwan manzo Allah ya fi ta kunya. In za a kwatanta kunyar manzo Allah da ita, annabi ya fi ta kunya. In za a kwatanta yanzu da kunyan mu da kunyar manzon Allah, za ka yi cewa kamar tazarar sama da ƙasa ne. Haka ne? Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mun dace. Za mu tashi hadisi na 600 cip cip cip. Wannan hadisin irin wannan hadisin ne, sanadi ne ya canza. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin